وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke sauraron mu da kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan shirin wanda muka yi mataki mu koyi ibada a sauƙaƙe, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan abubuwan da muke faɗa kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi. Wannan karatukan da muke tunatar da juna a kai karatuka ne masu magana akan ibada, ko muke yadda mutum zai koyi ibadun shi a sauƙaƙe. Ya zamanto duk wani abin da za ka aikata a cikin wannan addinin musulunci na ibadodi da sauransu, musamman ma na ibada, ya zamanto kana da sanayya a kan shi, ba wai kana yin shi ne a cikin jahilci. Don shi ne muke bayani akan waɗannan nau'uka na ibadu a cikin wannan littafin mai take sanin fiqhu a sauƙaƙe, kuma muka yi mai take akan sanin ibada a sauƙaƙe. Wanda alhamdulillahi a cikin darussan da suka gabata mun fara bayani akan abubuwan da suka shafi arwalla da yadda ake tsalki da kuma ladubban zuwa wurin biyan buƙata da sauransu. Wanda alhamdulillahi yau malam ya fara mana bayani akan yadda ake yin wanka. Hukuncin wanka dai malam ya ce mana wajibi ne matuƙar an samu dalilin yin wanka, dalilin da ke wajabta wanka. To in dai ya samu mutum, to yin wanka ya zamanto wajibi ne a mutum. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cikin aya yake cewa in kuntum junuban fattaharu, in dai ku kasance masu junaba, dalilin da ke wajabta wanka ya same ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku yi tsalki, dole ne ku yi wanka. Dangane da haka malam sai ya fara mana bayani akan abubuwan da ke wajabta wanka. Shin duk wani abu ne idan ya samu mutum za a ce wannan abun wajibi ne ka yi wanka? Ko akwai abubuwan da ba wajibi ba ne ka yi wanka? To kamar yadda malam ya mana bayani a cikin wannan littafin, ya ka abubuwan da idan mutum ya sami mutum dole ne, tilas ne, wajibi ne mutum sai ya yi wanka. Akwai abubuwan da kuma idan ya samu mutum ko mutum zai aikata su, yin wanka ba wajibi ba ne, amma da ka yi wanka an fi son haka don dacewa da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da malai mana bayani shine ce fitowar maniyyi. Idan maniyyi ya fito ma mutum, malai ya ce wannan zai wajabta ma mutum wanka. Domin Allah subhanahu wataala da ya gaya cikin suratul ma'ida ce wa in kuntum junuban fattaharu, matuƙar kun kasance masu janaba, maniyi kuma yana fito mutum ya zama to sunan shi malam mai janaba. To janaban nan yana kamun ka ko yana samun ki, to wajibi ne ya zamanto sai ka yi wanka. Kenan abu na ɗaya kenan wanda ke wajabta mu mutum wanka. Kenan zamanto duk wani abin da muke yan uwa mu zamanto muna da dalili a kai. Kenan abubuwan da ke wajabta wanka, abu na farko shine fitowar maniyi. Idan maniyi ya fito mutum wajibi ne ya wanka. Abu na biyu shine malai ce mana shine saduwa da iyali. Mutum idan ya sadu da iyalinsa to wanka ya wajabta a kansu. Kenan wannan shine abu na biyu. Sawa'un mutum ya fitar da mani bai fitar da mani ba, in dai ya sadu da iyalinsa to wannan wanka ya wajaba a kare. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cikin wani hadisi cewa idza jalasa bayna shu'abiha al-arba wa massa al-khitanu al-khitana wajaba al-ghusl. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya sadu da iyalinsa kuma matuƙar suka taɓi juna, al'aurun suka taɓi juna, wanda kuma wannan abun zai wajabta yin wanka. Kenan bai yi magana akan cewa sai wani mani ya fito ko wani mani bai fito. Kenan wannan abu shine na biyu. In dai mutum ya sadu da iyalinsa to wajibi ne ya yi wanka. Abu na uku shine malai ya ce mana kuma shine idan wanda ya zamanto ba musulmi ba ya musulunta. Wanda ba musulmi ba idan ya musulunta shi ma wajibi ne ya yi wanka. Shigowar musulunci To dole bayan mutum ya shigo musulunci, dole sai an umurce shi akan cewa ta yi wanka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurci Qais bin Asim lokacin da ya musulunta akan cewa yayi wanka, da sauran waɗanda suka musulunta a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan mutum ya yi kalmar shahada na shiga musulunci, manzon Allah sai ya ce masahabbai to a umarce shi ya je ya wanka. Kenan wannan shine dalili na uku wanda ke sa mutum wanka ya wajaba akan shi. Dalili na huɗu da malam gaya mana shine ce yankewar jinin al'ada ko jinin biki, jinin aihuwa kenan. Duk lokacin da jinin al'ada ya yanke ma mace ko jinin biki ya yanke ma mace, to wannan lokacin dole ne za ta yi wanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Fatima binta Abi Hubaysh, yake gaya mata cewa idza aqbalatil haida fad'i salat wa idza adbarat faghtasili wa salli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Fatima bin Hubaysh, yake ce mata in dai al'adanki ya zo miki, in dai al'adanki ya zo miki, to ki dai ki kame da yin sallah, bi ma'ana baraki sallah a wannan lokaci. To al'adan yana tafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake lokacin sai ki dawo ki yi wanka ki ci gaba da yin sallah. Kenan wannan shine abu na huɗu wanda suke wajabta ma mutum yin wanka. Abu na biyar na ƙarshe wanda malam ya zadanga mana a nan shine ya ce mana idan mutum ya mutu, idan mutum ya mutu kuma wajibi ne a yi mara wanka. Sai dai a cikin addinin musulunci akwai wa'anda idan suka mutu ba sai an yi musu wanka ba, kamar shahidi da sauransu. Amma yanzu malam yana magana idan mutum ya mutu mutuwa yadda wanda ba na shahidi ba, to wanda zai zamanto dole a yi masa wanka. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da diyarsa ta rasu Zainab, sai manzo Allah ya ce musu igsilnaha, ku yi mata wanka. Da lokacin da wani daga cikin sahabbai da abin hawansa ya kayar da shi ya zamanto dalilin mutuwarsa, manzo Allah ya ce mishi, ya ce musahabbansa igsiluhu bima'in wa sidr, ku yi mar wanka da ruwa da kuma ruwan bagaruwa, da ruwan kuma abin nan me yake da suna ruwan, ku yi mai wanka da ruwa da kuma ruwan magarya, ba ruwan bagaruwa, ruwan magarya. Bi ma'ana kwabtan wannan magarya idan an kaɗa shi zai yi kunha, zai zama to kamar sabulu. Kenan wannan abin da yake so ya nuna mana a nan shine wa'annan abubuwa guda biyar in dai ɗaya daga cikinsu ya samu mutum, to wajibi ne kai wanka, wajibi ne kai wanka. Idan mani ya fito mutum, ko mutum ya sadu da iyalansa, ko wani ya shiga cikin musulunci, ko ya zamanto mace ce wadda take jinin al'ada jinin ya tsaya mata, ko mace ce wadda ta aihu jinin aihuwan ya tsaya mata, ko ya zamanto mutum idan ya mutu dole ne shi ma a yi mara wanka. To wannan su ne a taƙaice abubuwan da Malam ya zadanga mana cewa wajibi ne a yi ma wa'annan abubuwa wanka. To malam sai ya gaya mana kuma ya ce akwai wasu abubuwan da ba dole ne a yi musu wanka ba, amma yin wanka an fi so mutum ya yi musu wanka idan mutum ya zamanto yana da dama, ya samu hali, bi mana an fi so mutum ya yi wannan wanka. Amma da ba ka yi wanka ka ci gaba da yin ibada a cikin wannan yanayin, to babu wanda zai ce ibadar ka babu. Amma wa'annan abubuwan da muka zadanga, musamman ma guda hudun nan na farko, to dole ne idan ya samu mutum ya yi wanka, domin idan bai yi wanka ko ya yi ibada babu ibadansa, tunda har yanzu bai tsalkaka ba. Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fattaharu, dole sai mutum ya yi ɗahara. Ɗahara shine kuma wanka ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shi, wanda idan Allah ya so da za mu zo mu yi bayani yadda ake yin wanka a musulunci, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana da ake yin wanka. Idan Allah so ya yarda za mu yi wannan bayani a taƙaice dan dai duk mu fahimta, mu karu, mu gane irin wannan hukumce hukumcen da ya kamata kowane daga cikin mu ƴan uwa musulmai mu san su. Domin abin mamaki, abin haushi, abin tausayi, sai ka samu wasu daga cikin mutanen musulmai ma'aurata ba su ma san wayya ake yi wankan wanda ya zamanto wankan wajibi. Wanda da yawa muna jin wasu malumma daga cikin malummanmu idan suna wa'azi ko karantarwa za su rinka kawo kissoshi masu tausayi, za su rinka kawo kissoshi masu tausayi. Za ka ji wai ma'auraci yake tambaya, wai ya ji ana magana wai wanka wanka, wai shin wani irin wanka ne ake idan an sadu? Kun ba wai yau ya yi aure ba, ko jiya ko bara Ko bara ɗaya, ya yi aure fiye da shekara 20 ko fiye da shekara 10, musulmi ne, yana zuwa sallah, yana zuwa duk wani abin da ake yi, amma wai bai san wai akwai wani wankan da ake idan mutum ya sadu da iyalansa ba. To duk abin da ke kawo wannan rishin raɓa da rishin zuwa ƙarƙashin ko mu je wuraren maluma, ko mu ce rishin sauraron karatuttuka wa'anda maluma suke yi. To don haka 'yan uwa mu san cewa lalle sanin wa'annan abubuwa wajibi ne ga musulmi ya san su. Don haka muka ɗauki wannan littafin da ke magana akan wa'annan hukumce-hukumce a sauƙaƙe, ba tare da yawaita magana akan shi ko faɗin wasu saɓani na maluma akan wata mas'ala da yake danganci da wannan ibadodi. Inna ma muna faɗin bayani ne a sauƙaƙe wanda mutum ya zamanto yana yin bautan Allah kuma yana ibadunsa ala basira, ba tare da cikin yin su cikin jahilci ba. A nan malam sai ya fara mana bayani akan akwai wasu nau'uka na wanka wanda malam ya ce mana wa'annan nau'uka na wanka an fi so mutum ya yi wanka a wannan lokacin, kamar yadda wa'ance yake wajibi ne a yi wanka. To wa'annan kuma da zai zadango mana ya ce wa'annan an fi so mutum ya yi wanka, ba wajibi ba ne. Idan ba ka yi wanka babu wanda zai ce kana da laifi. Amma na farko malam ya ce mana shine wankan juma'a. Idan za ka je juma'a, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ana so ka yi wanka kafin ka je juma'a. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake ga mana cewa idza jaa ahadukumul juma'a falyaghtasil, idan ɗayan ku ya riski ranar juma'a to kafin ya je sallar juma'a to yayi wanka. Kafin ya je sallar juma'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum yayi wanka. Kenan wannan shine wanka na farko. Kenan ran juma'a da za ka je sallar juma'a ba tare da ka yi wankan juma'a ba, ka ta yi sallah ba tare da wannan wankan, babu wanda zai ce baka da sallah ko ibadarka ba ta yi ba. Sai dai an fi so, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zamanto ka yi wanka a wannan rana. Wanka na biyu shine malai ce mana shine wankan da ake yi a ranar idi guda biyu, idin ƙaramar sallah da idin babban sallah. Wa'annan iduka guda biyu ana son kowace idi, kowace sallah kafin ka tafi ka yi wanka kafin ka je wannan sallah. To shi ma yin wannan wankan ba wajibi ba ne, ba kuma tilas ba ne, amma da ka yi su an fi son haka don dacewa da sunna ta annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wanka na biyu wanda aka fi so musulmi ya yi. Wanka na uku shine malai ce mana wankan da ake yi a lokacin ɗokan ihrami. Lokacin da musulmi ya je Makka ko ƙasar Saudiya, to lokacin da ya zo miƙati inda ake ɗokan niyya na umara ko niyya na yin hajji, to wannan lokacin ihramin nan zaka ga alhazai suna shiga bayan gida, suna wanka, suna canza tufafinsu na gida, suna sanya ihrami. Haka su ma mata suna shiga sauran su yi wanka, su sanya wasu kayan nasu, su rufe kawunansu da sauransu. To wannan wankan da ake yi a wannan wurin ko wankan da ake yi na wannan ihrami, malai ce ba wajibi ba ne, ba tilas ba ne, ba dole ba ne, sai dai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan daga haka za mu fahimci cewa da za a zo wannan miƙati, kai Alhaji kawai sai ka ɗau kayan ihraminka ka zauna, ko ka gewaya bayan mota kawai ka canza kayanka ka shiga mota ka zauna, ba wanda zai ce Alhaji idan niyyarka ba ta yi ba tunda ba ka yi wanka, babu wannan. Sai dai ka yi wanka don dacewa da sunna ta manzon Allah, wannan an fi son haka. Amma da ba ka yi wanka ba, ihramin ka na nan, aikin umarar ka na nan, aikin hajjin ka na nan, matuƙar ba ka yi wani abin da ya saba ma wannan abin ba. Shine malai ce mana daga cikin wanka da ake yi shine wanka lokacin da mutum ya sadu da iyalinsa, sannan kuma yake so ya kara sadu da iyalinsa a wannan daren. To sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya zamanto ya jaddada, bi ma'ana ya sabanta wanka kafin tsakanin wa'annan lokutan. Kenan wannan shi ma lokaci ne da aka fi son mutum ya sabanta wanka. Amma da baka yi wanka ba, babu wanda zai ke kana da laifi. Saboda haka wannan su ne wankan da ake yi ko wanda aka fi so mutum ya yi. Wanka na ƙarshe wanda malam ya gaya mana ya ce shine wanda ya wanke gawa. Wanda ya wanke gawa to shi ma an fi so ya yi wanka.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ghassala mayyitan falyaghtasil, duk wanda ya wanke gawa to shi ma wannan mutum yayi wanka. Kenan a taƙaice wa'annan nau'uka guda biyar su ne nau'uka na wanka wanda aka fi so musulmi idan zai yin su yayi wanka, ko idan ya yi su yayi wanka. Amma da bai yi wanka ba bai da wani laifi. Kenan wannan shine a taƙaice. To ya ake wankan? Wai wankan nan da ake faɗa, ya ake wankan? To shine malami mana bayani yake wanka dai da ake faɗa na juma'a ko na idi ko na al'ada, ɗokewar al'ada ko ɗokewar jinin biki ko na shiga musulunci, dukkaninsu malam zai mana bayani yadda ake yin wannan wankan. Malam ya ce wannan wankan ya kasu kashi biyu. Akwai wankan da ake yin sa ɗaya bayan ɗaya, bi ma'ana dalla dalla, idan ka ƙare kaza ka yi kaza, idan ka wanke kaza ka yi kaza. Akwai wankan da ake yin sa a gaba ɗaya ba tare da fayyace shi dalla dalla, za a ce kawai kai kaza shikenan wankan ka yayi. To wannan shine malam zai mana bayani akai. Wanka wanda ya zamanto cikarkar wanka ita ce malam ya ce idan mutum ya samu ruwan shi mai tsalki, ka shigo bayan gida, idan kana saurare na ko kana kallo baka san yadda ake wanka na wajibi, to ya kamata ka mai da hankalinka don mu tunatar da juna, mu san daga yau yadda ake wankan nan da ake faɗa na wajibi. Kenan abu na farko, bayan ka samu ruwanka masu tsalki, ruwa masu tsalki su ne wa'anda wasu abubuwa guda uku ba su da alaƙa da wannan ruwan. Ya zamanto launin ruwan bai canza ba, ɗanɗanon ruwan bai canza ba, sannan kuma ƙamshin ruwan bai canza ba. Kenan launinsa bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, sannan ƙamshin ruwan ko muke iskar ruwan bai canza ba, yana nan yadda yake. To wannan suna ake kira ruwa masu tsarki. To idan ka samo wa'annan ruwan ka shiga bayan gida, bayan kuma mun karanta ladubban shiga bayan gida, bayan ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ka shiga da kafa ta hagu. Bayan haka to malake sai ka wanke hannayenka sau uku kafin ka sanya wannan hannaye a cikin bokitinka ko a cikin wannan so ko kwanon da za ka yi wanka da shi. Idan ka wanke hannayenka sau uku, malake sai ka ɗauko ruwa ka wanke gabanka, bi ma'ana ka wanke al'auranka shi ma ka wanke shi, sai lokacin da ka tabbata cewa lalle duk wani nau'i na ƙazanta da ya laƙe a wannan wurin ko da wurin da ya kama da haka, wannan abin ya rage ko mu ce ya fita wurin ya yi tsalki. To bayan haka sai ka wanke hannayenka da sabulu, ko ki wanke hannayenki da sabulu ko da ƙasa ko da laka ko da duk wani abin da ke wanke wannan dattin, ki wanke shi da shi. Idan ka idasa wannan, mun ji dai bayan ka wanke hannayenka, ka wanke al'auranka, to yanzu abu na uku da za ka yi shi ne za ka yi arwalla ko za ki yi arwalla kamar yadda ke arwallanki na sallah. Ka wanke hannaye sau uku, ka kurkura baki, ka shaƙa ruwa, ka feta ruwa, ka wanke huska, ka wanke hannu, ka shafa kai, ka shafa kunnuwa, ka wanke ƙafafuwa. Kai yadda dai ake arwalla na sallah haka za ka yi. To bayan ka ƙare arwallanka na sallah, to yanzu kai sai ka ɗauko ruwa a wannan kofi ko ka ɗauko ruwa a wannan hannayen naka guda biyu ka zuba a kanka. Idan ka zuba a kanka, ka zamanto ka sanya hannunka cikin gashin kanka, ko ki sanya hannunki ƙarƙashin gashin kanki kina ceccefewa, kina mummotsa wannan gashin, ba don komai sai don saboda ruwan ya kai can cikin fatan jikinki, can ƙasar fatar. Ruwan ya zamanto ya taɓi fatan jikin ko fatan kan. Sannan bayan haka ka yi so ɗaya, ka yi so biyu, ka yi so uku, ka na wanke kanka so uku. To bayan ka gama wannan lokacin sai ka ɗauki ruwa ka kwarara a ɓangaren ka na dama daga sama sai ƙasa, shi ma ka wanke, ka wanke, sai ka tabbata cewa duk wani lungu da saƙo wanda ruwa zai iya zamanto ba zai kai ba, ka sanya hannunka kana caccefewa, kana mummurza, ka tabbata cewa lalle ruwa a wannan karin ya kai ko ina. Haka shi ma wannan ɓangaren ka ɗau ruwa ka zuba.
Ka tabbata cewa ruwan ya kai ko'ina. To daga yin haka to ka kare wanka wanda ake kira wanka na wajibi. Wanga shine wanka na wajibi. Wannan shine ake kira kuma wanka kamilallen wanka, cikakken wankan da za ka yin sa ɗaya bayan ɗaya. To akwai nau'i na wanka wanda mutum yake yin sa ba tare da ka bi wa'annan dokokin ba, wanda kuma shari'a ta yarda da shi. Idan ka yi niyya kai wannan wanka, wankan ka ta yi. Shine me? Bayan ka samu ruwanka masu tsalki, ka shiga bayan gida, ka wanke hannayenka sau uku, sannan ka wanke al'auranka ka ƙare, yanzu kai sai ka kwarara ruwa a dukkanin jikinka gabaki ɗaya. Ko da farko da ka zo kawai ka kwarara ruwa a jikinka baki ɗaya, ka tabbata ruwa ya kai ko ina a jikinka, tare da yin niyya wankan janaba, tare da yin niyya wankan da za ka yi ma, irin nau'in wankan da za ka yi. To wannan da ka gama wannan, ka kwarara ruwa a jikinka, ka tabbata cewa ruwan ya kai ko ina a jiki, to shi ma wannan wankan ya yi. Tare da cewa akwai wata matsala guda wanda Sheikh Ibn Baz ma ya akkada, ya ƙarfafa wannan magana cewa ba dole ba ne mace idan za ta yi wanka na janaba sai ta banye kalmisan gashin kanta. Ba dole ba ne, malam ya ce. Yake amma idan ta banye wannan gashin kanta an fi so haka, amma ba dole ba ne ta wanke. Sawa'un wanka ne na haila ko wanka ne na janaba. Kenan wannan ba dole ba ne mace sai ta wanke wannan gashi na kanta. Bi ma'ana ba sai ta banye gashin kanta ba, afwan. Ba dole mace sai ta banye gashin kanta na kalmisar da ta yi kafin ta yi wankan janaba ko wankan al'ada. Kenan matuƙar ta cecefa kanta, ta tabbata cewa ruwan yana kaiwa a hatan gashin, a hatan kanta, to ba dole sai ta banye kanta ba. Wanda Malam Ibn Baz shi ma ya ƙarfafa wannan magana. Kenan 'yan uwa, a taƙaice wa'annan nau'uka su ne nau'uka na wanka kala biyu, ko muke kala biyu na wanka wanda ake yi. Wanka wanda yake takaitacciya da wanka wanda yake da abin ga mataki bayan mataki. Dukkansu kuma sun tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda kai kuma ya isar maka, tare da ni yin niyyar irin wankan da za ka yi. Tunda wa'annan wankan da ake faɗa, kun ga dai wankan duka kala ɗaya ne. Wankan janaba da wankan haila da wankan jinin biki da wankan shiga musulunci da wankan juma'a da wankan idi ƙarama ko idi babba, da kuma wankar idan mutum ya yi gawa wanka ko wanka wanda ya zamanto na ihrami. To dukkanin wa'annan nau'uka na wanka da kuke ji kala-kala, to dukkaninsu wa'annan nau'uka wankansu kala ɗaya ne. Abin da ke bambanta su kawai shine niyya. Yadda dai muka karanta da ake yi wanka, shi dai ne duk wani wankan da aka ce mutum zai yi na wajibi ko na sunna, to wannan shine yadda ake wanka. Me ke bambanta wannan wankan shine niyya. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal a'malu binniyat. Kenan idan wankan janaba za ka yi, kai wankan niyyar, kai niyyar wankan janaba. Wankan juma'a za ka yi, kai niyyar wankan juma'a. Wankan ihrami za ka yi, kai niyyar wankan ihrami. Wankan janaba za ka yi, kai niyyar wankan janaba. Wankan ɗokewa al'ada za ki ki wannan niyyar. Wankan ɗokewa jinin aihuwa za ki ko jinin biki, ki wannan niyya. Wankan sallar idi za ka yi, kai wannan niyya. Duk wani nau'in da za ka yi na wanka, niyyar ke bambanta wankan, amma wankan na nan kala ɗaya ne. Kenan a taƙaice 'yan uwa, wa'annan su ne karatun da za mu yi a yau, ko mu ce tunatarwar da za mu yi a yau, wanda suka shafi wanka da yadda ake yi wanka a musulunci, da abubuwan da ke wajabta wanka, da abubuwan da idan mutum ya yi su an fi so ya yi wanka. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu abubuwan da muka fada daidai a cikin wannan darasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa kuma ya ba mu iko yin aiki da su. Kurakuran da muka yi da kuma wa'anda muke ko da yaushe na zamantakewa da sauransu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. A nan za mu dakata sai zuwa darasinmu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.